Ni na yadda Injiniya Abba Kabiru Yusuf mutumin kirki ne, domin duk alamu sun nuna na mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Amma problem ɗin da Abba yake fuskanta a yanzu, kai kana kallon gwamnan Kaduna, ka kalli gwamnan Zamfara, ka kalli gwamnan Katsina, su kaɗai sun ishe ka misali na cewa suna cikin hayyacinsu, suna cikin nutsuwa, suna cikin kwanciyar hankali. Amma idan ka kalli gwamnan Kano, duk Najeriya shi kaɗai ne gwamnan da zaka kalle shi a matsayin ba a nutse yake.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Honorable Sale Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano.
Me ke tafe da kai wani waje?
To, abin da yake tafe da ni, zuwa na yi in sanar da al'ummar jihar Kano, musamman wannan ƙungiya ta Abba Tsaya da Ƙafarka, a yanzu abin da suka ɗauka abu ne mai kyau wanda a kusan taimakon al'ummar jihar Kano suke so su yi a tsarin da suke. Amma shi wanda suke buƙatar ya tsaya da ƙafar tasa bai da ƙafafun da zai tsaya. Ba zai iya ba, in ma sun fara wahala za su sha, daga ƙarshe za su ɓata wa kansu lokaci ne. Abba ba zai iya tsayawa da ƙafarsa.
Ya za ka bayyana haka? Wasu suna zargin cewa ma kamar shi wannan magana ta fara ɓullowa ne daga ɓangaren ku. Ku ne kuke ƙoƙarin ku kawo ruɗani a ciki kuke kawo kuma amma ka zo kana cewa kamar ba zai iya ba.
To me ribar mu? Me ribar mu idan an samu ruɗani tsakanin Kwankwaso da Abba? Me mu me za mu samu?
Wai adawa.
Ba adawa ai yanzu ko da Abba suke tsaye da Kwankwaso a guri ɗaya, mun daina adawa, mun daina faɗar abin da muke so mu faɗa, mun daina bayyana abin da muke so mu bayyana. Idan za ka yi ne, ka aje ƙwarya a gurbinta, ka ajiye abin a mahallinsa. Misali, in kana so ka ce Abba zai iya tsaya da ƙafarsa a yanzu, ta yaya Abba zai iya tsayawa da ƙafarsa? Na farko, ɗauko gwamnati da muƙarrabanta baki ɗaya da duk wani parastatus na gwamnati da ake da su, ka duba ka gani wanne ne na Abba. Gwamnatin akwai kwamishinoni a ciki, kwamishinonin nan sun haura guda 20. Yau babu ƙwaya ɗaya tak da Abba zai iya rufe ƙofa da shi wanda za su yi zance zancen bai fita ba, wanda za ka ɗauke shi ka ce wannan ɗan amanar Abba ne, akan Abba sai dai a kashe shi. Idan Abba i gabas, wannan kwamishinan Kwankwaso i yamma, kwamishinan nan zai bi Abba su yi gabas tare, zai ƙi bin Kwankwaso. Duk kwamishinonin nan babu, ina zuwa. Sannan idan ka ɗauka akwai advisors, a cikin advisors da Abba yake da su babu ƙwaya ɗaya wanda za su iya rufe ƙofa Abba ya faɗi zance na amana tsakanin shi da shi, mai daɗi ko mara daɗi, zancen bai fita ba. Akwai daraktoci, babu a cikin darakta. Akwai MDs, babu a cikin MDs. Akwai kwana-kwanan nan, a baya-bayan nan aka yi kantomomi na riƙo da aka tashi gwamna, sittin gwamna, gwamna mai cikakken iko, kamar yadda gwamnan Zamfara da Kaduna da Kebbi da Sokoto da Jigawa da Yobe da Maiduguri suke da kowace irin dama, gwamnan Kano na da dama. Su suka zauna suka yi tsare-tsaren fitar da ciyamomi ko kantomomi, amma da aka tashi Saudiya aka tura gwamna ya tafi, Madugu ne izo izauna a Miller Road ya fitar da duk waɗanda za su zama shugabannin riko a ƙananan hukumomi 44. Da aka tashi yin yanzu na zaɓaɓɓu da aka zo, akwai ciyamomi 44 da mataimakansu 400, kansiloli 484, akwai sakatarorin local government guda 44. A cikin wannan, wane ne wanda za ka ɗauke shi ka ɗaga ka ce wannan na Abba ne? Idan Abba ya yi gabas, ciyaman ɗin ƙaramar hukumar kaza, ko da na Gwale ne kwa mahaifar Abba, shi ma zai tashi ya bi Abba ya ce kazan nan da Abba ya ce shi ne daidai, ba abin da Madugu ya faɗa.
Wai aka a ce da abubuwan da yake yi za ka zo da wani zance na daban. Misali, ana magana cewa shi ne gwamna kuma shi ya naɗa su kuma yake aiki tare da su, suke taya shi yake aikace aikace, ta ya za ka ce kuma baya iya zaman sirri da su domin su kawo wa ita wannan jiha ci gaba?
Shi yanzu idan shi ya naɗa su, misalin shi ne idan Abba ne ya naɗa waɗannan kwamishinoni da duk waɗanda na faɗa ya naɗa su, shi ya zauna ya naɗa kantomomin da suka gabata, shi kuma ya zauna yanzu ya fitar da zaɓaɓɓun nan.
Amma ta yaya za ka ce an zo za a yi wa mutum mulki a cikin gidansa da yake jagoranta?
To gashi ko ana yi. A tarihin dimokuraɗiyya ka taɓa ganin gwamnan da aka ma ɗaurin tankila, aka ɗaure sama aka ɗaure ƙasa? Shine abin da ake kira ɗaurin deman minti, irin abin da aka yi wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Sun ce ku ne fa kawai don son ku kawo rikici kuke kawo wannan maganar, amma shi ne gwamna, shi ja al'ummar jihar Kano suka zaɓa, kuma shi yake mulki kuma yake yi wa jihar Kano abin da suke so.
Mun yadda a takarda Abba ne gwamna, amma a tafi kas da gwamnati ba Abba ba ne gwamna. Idan Abba da Kwankwaso sun samu matsala, mu me ribar mu kuma me faduwar mu? Yanzu da Abba da Kwankwaso da suke haɗe, me ɗan APC ya rabauta da shi, me kuma ɗan APC ya yi asara a kai? Me muka daina faɗa a matsayin mu na 'yan adawa?
Yau mun daina fitowa mu bayyana gazawar gwamnatin jihar Kano akan abin da take faɗa? Idan ta yi abin daidai ko abin ayaba, mun kasa fitowa mu yaba wa gwamnati akan abin da take
Wai suna cewa ne dan kun ga cewa tasu ba irin taku bace ba, sun zo da abubuwa na ci gaba da abubuwa na zamanantarwa da ƙoƙarin ciyar da jihar Kano gaba, shi yasa kuke ta ƙoƙarin ku ta bita da kulle domin ku ga kun janye
Da Allah, ina misalin abin da kake faɗa a bayyane wanda yake nuna cewa akwai bambancin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf? Tun da kake a tarihi, ka taɓa jin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya a baina jama'a a gaban 'yan jarida ya ce baya iya bacci saboda rashin amana na jami'an gwamnatinsa, ya ce idan ya baiwa ƙarami amana ya ci, idan ya baiwa babba amana ya ci? Ka taɓa jin inda aka faɗa haka? Yau a gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, menene baya faruwa na rashin amana wadda a gwamnatin Ganduje bai faru ba? Ko menene wanda ya faru a gwamnatin Ganduje a gwamnatin Abba Kabiru Yusuf a yanzu bai faru ba?
Wai cewa suke bambancin shine su yanzu idan ta fito fili ana ɗaukan mataki, a taku kuma ba ma a ƙoƙarin ya fito fili ballantana a ɗau mataki.
To ina matakin da ya ɗauka? Da Allah bambanta min. Na farko, na yadda an kori MD na Rediyo Kano, an kori MD na Kasko, an kori MD na akwai wata ma'aikata guda ɗaya, MD guda uku aka kora. To yanzu akwai badakala yanzu da ta faru ta maganar kuɗaɗen local government da aka cira naira miliyan 10 10 na magani, wadda an rasa ina wannan kuɗin suke.
Ba an ce gwamna ya ce abu za a bincika ba?
To an bincika? Akwai maganar shinkafa, an bincika akan wannan maganar shinkafar tun ta farko da ta biyu? An bincika akan maganar shinkafar nan? Yanzu kwana-kwanan nan akwai badakala ta maganar kaiwa ɗalibai ƙasashen waje, wanda aka yi magana adadin ɗaliban da ake magana, ni dai yanda na ji, yanda kuma muke zargi, shine an ba da dama a cire ɗalibai guda 1,000 da guda ɗaya, amma gaba ɗaya guda 580 da wani abu aka fitar. Ina sauran suke? Wannan duk yana cikin amana da gwamnatin Kwankwasiya take da shi. Wannan mutumin, ni na yadda Injiniya Abba Kabiru Yusuf mutumin kirki ne, domin duk alamu sun nuna na mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Amma problem ɗin da Abba yake fuskanta a yanzu, kai kana kallon gwamnan Kaduna, ka kalli gwamnan Zamfara, ka kalli gwamnan Katsina, su kaɗai sun ishe ka misali na cewa suna cikin hayyacinsu, suna cikin nutsuwa, suna cikin kwanciyar hankali. Amma idan ka kalli gwamnan Kano, duk Najeriya shi kaɗai ne gwamnan da zaka kalle shi a matsayin ba a nutse yake ba. Kuma kujerar gwamnan na farko, ko dai Injiniya Abba Kabiru Yusuf bai san girma da daraja irin na kujerar gwamna ba, bai san ni'ima da girman ɗaukakar wannan kujerar ba, kawai dai ya zama gwamnan ne a lokacin da bai san zai iya zama gwamna ba ya zama gwamna, ko kuma a'a, kawaici irin nasa na Bahaushe Bafulatani yake yi wa wannan kujerar har yasa ya tsinci kansa a cikin yanayin da yake kasa bacci a kai. Wannan abun yana ɗaya daga cikin a cikin waɗannan abubuwan, sai ka samu wani abu daga cikin abin da yake wakana.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina so in ja hankalin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kamar yadda duk yawancin mutanen da suka gabace ni a maganganu suke faɗa irin wannan kafar, cewa ba Kwankwaso Allah zai tuhuma ba, Injiniya Abba Kabiru Yusuf Allah zai tuhuma. A tsarin da ake kai na rashin amana ta tabbata, ta bayyana a fili, akwai gazawa ta riƙon amana ga 'yan Kwankwasiya a gurin tafikar da wannan gwamnatin. Kuma mun yarda dama mutane ne da suka zo a yunwace, suka zo cikin yanayi na rashin daɗi, mutane ne wanda suka zo cikin tashin hankalin neman abin duniya ya kawo su. To yanzu gashi sun bayyana, amana ta yi gabas, ɗan Kwankwasiya ya yi yamma. Wadda yanzu ina so in tabbatar maka, ko a yau na samu wani abu da wani daga cikin jami'an gwamnatin Kwankwasiya ya kira ni ya bani wani sirri, wadda idan na bayyana wannan sirrin, ina so in tabbatar maka cewa ba ganin gwamna ba, a yau madugun ma sai na tashi hankalinsa.